Musamman mu yanzu da muke birnin Alkahira, garin weather tana da sanyi da daɗi. Ba wahalar azumi.
Ga lokacin yana gudu kuma.
Sosai. To koma da zafin rana, qul naru jahannama ashaddu harra law kanu yafqahun. Duk yadda kake korafin ƙasarka da jiharka da Najeriya da Sahara, in a Niger kake, in a Kamaru kake, ko Chadi ko Burkina Faso ko Ghana, kana tunanin da Sahara, to ka tuna qul naru jahannama ashaddu harra. Wutar jahannama zaka haɗa ta da wannan zafin? Kai fa so kake Allah ya kare ka daga wutar jahannama ne ya saka ka a aljanna. Kai kuma yanzu ka zo nan, wata zafin rana ta awa 10 ko awa 7 ma a inuwa ta zo, rana ta faɗi, kana korafi, kana cewa a'a, kai ba za ka yi ba, ai kai ishirwa. Wata ran kuma sabgoginka da uzurkanka za su iya sawa ma ka kai har yamma baka ci abinci ba. Kawai ruwa za ka ɗan kurɓa ko ka sha fura. Kana kasuwa ana ta hada hada, ka ƙi kai azumi, kai baka ci abinci ba, baka more ba, baka ci dukiyar taka ba, baka yi azumi ka kusanci Allah maɗaukacin sarki ba. Ƙarshe ka tashi babun batinu.
Allah ya kare.
Abin da Bahaushe yake cewa biyu babu kenan.
Allah ya tsare mu. To dakta, insha Allah za mu dan tafi mu dan jika makoshin mu, muna dawowa insha Allah. Ha, masu kallo, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, inda za mu ci gaba da tattaunawa da dakta akan muhimmin maudu'in mu na wanda muka masa take da sitta Shawwal. Akramakallah, tambaya ta gaba shine, mutum ne ana bin sa azumin watan Ramadana, ga kuma sitta Shawwal ya haɗu masa, yaya zai yi ya warware wannan?
Yawa, abin a warware yake. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah maɗaukakin sarki Allah ya saukar da wannan wata na Ramadan, Allah ya faɗi wasu dokoki da sharuɗa da wasu abubuwa da za su iya girmawa a iya ɗaga maka ƙafa. A Qur'ani Allah maɗaukakin sarki ya ce a suratul Baqara: shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nas wa bayyinatin min al-huda wal furqan, faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Kaga wannan doka ce. Wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Wannan takhfifi ne, sauƙi ne. In kana cikin yanayi na azumi na tafiya, Allah ya ce ka aje azumi saboda mashakka ta tafiya. Na biyu, in baka da lafiya, Allah ya ɗauke maka wannan. Na uku, idan larura ta yau da gobe, kamar ta iyayenmu mata da ka sani, wani lokacin su aje azumi, wani lokacin ba za su aje ba. La naqisatu aqlin wa ɗin, yace fa amma nuqsanul ad-din shine yau kina azumi, kina cikin yanayi na tsarki da zaki iya salloli da azumi, gobe kuma wani yanayi ya shuɗe ya canza, ya sa ba za ki iya wannan ba. To a ƙarƙashin wannan sai malamai suka fidda doka, suka yi istinbati almadahib ɗin nan. Yawanci kowace mazhaba, da Imamu Shafi'i da Imamu na Malik ibn Anas da Imamu na Ahmad bin Hanbal da Imamu Abu Hanifa, kowanne ya faɗi ƙaulinsa, da sauran manya-manyan malamai da suka biyo baya.